Aminci Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji lamuran siyasa shida da kan iya tasiri a zaɓen Najeriya na shekarar 2027. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun daura. An shirya gudanar da zaɓe ne a watan Janairu da kuma Fabrairu shekarar 2025 da ya shafi na shugaban kasa, gwamnoni da 'yan majalisu jihohi da na tarayya. Rikce-rikcen jam'iyyu da shari'o'i na ci gaba da haifar da rashin tabbas wadda kan iya sauya alakar zaɓen 2027 da za a gudanar. Masana na ganin cewa dole ne a warware waɗannan matsaloli kafin fara babban zaɓen da aka tsara gudanarwa daga watan Janairun 2027, kamar yadda yake a rahoton BBC Hausa. Legit ta duba wasu daga cikin abubuwa da za su iya sauya alakar zaɓen shiga shekarar 2027. Makomar jam'iyyar ADC. Jam'iyyar ADC na fuskantar kalubalen shari'a da rikicin shugabanci, lamarin da ya sa har yanzu ba a tabbatar da makomar baki ɗaya ba. A baya wata kotu ta umarci INEC ta soke rijistar ADC da wasu jam'iyyu, tana mai cewa sun gaza cika wasu tare-taren doka. Sai dai INEC ta kalubalanci hukuncin, kuma kotun ɗaukaka kara ta dakatar da aiwatar da shi har sai an kammala shari'ar. Hakan kuma ADC na fama da rikicin shugabanci tsakanin David Mark da Nafi'u Bala Gombe kan wanda ya dace jagoranci jam'iyyar. Daga baya INEC ta mayar da shugabannin ƙarƙashin David Mark bayan hukuncin kotun koli, amma ana ci gaba da saurari karan. Wata babban kotun tarayya da ke Abuja ta yi hukuncin shari'a da take kalubalantar shugabancin jam'iyyar ADC. Kotun ta tabbatar da shugabancin Sanata David Mark a matsayin shugaban jam'iyyar ADC mai adawa, duk da cewa Nafi'u Bala ya ce a shari'ar bata shafe su ba. Shari'ar INEC da wasu jam'iyyu. INEC ta ɗauka kara kan hukuncin da ya soke ikonta na sanya wa'adin gabatar da jerin sunayen membobi da 'yan takarar jam'iyyu. Tun farko hukumar ta umarci jam'iyyun da su mika rajistar membobi kafin watan Mayun 2026 tare da kammala zaɓen fidda gwani cikin wa'adin. Jam'iyyar Youth Party ta kalubalanci matakin a kotu, tana cewa doka ta ba jam'iyyun daman gabatar da sunayensu har watan Satumba. Kotun ta yanke hukuncin a madadin jam'iyyar, amma INEC ta garzaya kotun ɗaukaka kara domin neman soke hukuncin. Masana sun yi gargaɗin cewa idan ba a warware wannan shari'a cikin lokaci ba, zai iya shafar shirye-shiryen zaɓen 2027. Fitar da sunayen 'yan takara. Jam'iyyu da dama na fama da kalubalen kammala fitar da sunayen 'yan takararsu da kuma mika su ga INEC cikin wa'adi da aka tanada. A APC, wasu suka yi nasara a zaɓen fidda gwani sun koka kan cewa har yanzu ba a ba su takardar shaidar nasarar ba. Shugaba Bola Ahmed Tinubu kaɗai aka tabbatar an ba takardar shaidar lashe zaɓen fidda gwani, kafin daga baya an ba 'yan majalisun tarayya da wasu gwamnoni. Jam'iyyar APC ta ce jinkirin samun asali daga ƙoƙarin warware korafe-korafe domin tabbatar da an yi wa kowa adalci. Ita ma NDC da sauran jam'iyyun adawa na fuskantar irin wannan ƙalubale sakamakon rashin gamsuwar wasu 'yan takara da sakamakon zaɓe. Haɗewar 'yan adawa. Masu sharhi na ganin akwai yiwuwar jam'iyyun adawa su sake haɗuwa idan suna son kalubalantar APC a zaɓen shugaban kasa. Tun farko fitattun 'yan siyasa irin su Atiku Abubakar, Peter Obi, Rabi'u Musa Kwankwaso, Rotimi Amaechi, Nasiru El Rufa'i sun haɗa kai. Sai dai rikicin shugabanci da rashin jituwa ya sa haɗakar ta fara fuskantar tangarɗa, lamarin da ya haifar da rabuwar kawuna. Wasu na ganin rarrabuwar wata dabara ce ta siyasa, yayin da wasu ke ganin har yanzu akwai yiwuwar sake haɗewa. An yi wani taro a Ibadan da ya nuna 'yan adawa za su sai da ɗan takara guda a 2027. Takarar Goodluck Jonathan. Wani ɓangaren PDP ƙarƙashin Tanimu Turaki ya bayyana Goodluck a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar. Sai dai wani ɓangaren mai goyon bayan Nyesom Wike ya sayar da Sandy Ono a matsayin ɗan takararsa. Har yanzu babu tabbaci ko INEC za ta amince da ɗan takarar Jonathan saboda rikicin shugabanci da ke cikin jam'iyyar PDP. Kotun Kolin Najeriya ta bayyana cewa Jonathan na da damar sake saya takarar shugaban kasa dan ya cika sharuɗan doka. Na shida, makomar jam'iyyar NDC. Jam'iyyar NDC na fuskantar kalubalen shari'a bayan da aka nemi kotu ta soke rijistar ta saboda rashin cika sharuɗan doka. Dr. Umar Ardo ne ya shigar da karan, yana mai cewa jam'iyyar bata bi duk matakin da kundin tsarin mulki ya tanada ba. Tun farko wata kotu ce ta umarci INEC ta yi wa NDC rijista bayan hukuncin ta ki amincewa da buƙatar ta. Bayan hukumar ta ki amincewa da buƙatar ta, wata babban kotun tarayya da ke zamanta a Lokoja, jihar Kogi, ta soke hukuncin da ta yanke a baya game da rijistar jam'iyyar NDC. Kotun dai ta soke hukuncin wanda ta yanke a ranar 10 ga watan Disamban 2025, wadda ya umarci hukumar zaɓe ta INEC da ta yi rijistar jam'iyyar NDC. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.